To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma muna dai ƙara miƙa ta'aziyyarmu ga dukkanin al'umman duniya baki ɗaya, musamman mabiya na makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam, na shahadan Imam Ali alaihi salam. To insha Allahu, kamar yadda muka ba dai masu kallo haƙuri sakamakon dai ɗan abin nan da muka je fasila na ɗan gajeren lokaci, to insha Allahu yanzu ga ta malam za mu dawo gare ku dai dangane da ita wannan kisa. Kun kawo mana masadir da dama, ba mu sani ba zuwa yanzu ma dai ko akwai sauran masadir da za ku kawo dangane da shi wannan kisa din.
Na'am, akwai wato littafi na shi Tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kathir, shi ma ya kawo irin wannan kissa din.
Na'am. Kissa ɗin.
Akwai kissa wacce take mashhuriya ce ta Al-Utubi.
Jayyid.
Ita wannan kissa, idan muka karanta ta ko muka karanta masu kallon mu, wala Allah zaka cewa kaman ta sha bamban da waccan.
Ta sha bamban Da waccan.
Amma mu abin da yake damun mu a cikin kissa din, cewa shi ma Ibn Kathir ya yi amfani da ita wannan aya din wacce muke a kai, walau annahum izzalamu anfusahum.
Izzalamu.
A ƙarƙashin ita wannan aya din ya kawo kissa ta al-Utubi, wacce take mashhuriya ce ga waɗanda suke da ittila'i ko suke da mai ake cewa masaniya akan littattafan shi al-Utubi din.
Jayyid. Na'am.
An gane ko? To a cikin littafin na Ibn Kasir ya kawo wannan kisa din wacce zaka ji kaman ta yi daidai da kisan da muka kawo.
Wato in an duba ta iya yiwa ya zama har natijan ma kamar
Ahsan, nafsu shay, nafsu abu ɗaya ne.
Na'am.
An gane ko? Me sun faɗi ana wurin? Wato su waɗanda suke tahqiqi sukan ce Ibn Kasir duk abin da ya rawaito abu ne mai kyau, saboda su kaman Ahlus Sunna wal Jama'a sukan ce masa wato mutum ne mai tahqiqi, mai dukka, bai kamata ba in ya rawaito abu aimi a yi rafadinsa ko a ki karɓa.
Mai dukka Jayyid.
To shi da kankansa ya rawaito wannan, wanda yake na maka cewa kenan su masu da'awa akan cewa ba a zo wa manzan Allah ko baya aikata wani abu bayan ya bar duniya, ko bai da wani bai iya yin wani abu a matsayin suna cikin barzakh.
Bayan wafatinsa. Amfanarwa.
Cewa summa in sarafa al-arabiyyu faghalabatni aini, in ji al-Utubi, zan dawo in fasara.
Na'am.
Faghalabatni aini, in ji wa? In ji al-Arabi, in ji al-Utubi.
Utubi.
Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi an-nawm faqala ya Utubi, ilhaq al-arabiyya fabashshirhu anna Allah qad ghafara lahu.
Sallallahu alaihi
Wannan me yake so ya faɗa mana? In ma dai akwai wani ɗan bambanci, kaga natija menene? Kwara ɗaya ce.
Guda ce.
A nan wurin Ibn Kasir yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana mi? Allah subhanahu wata'ala yana shiryatar da waɗanda suka yi sabo, waɗanda suke masu laifuffuka, al-usat wal muznibin, idza waqa'u minhum al-khata.
Usat, Na'am.
Idan suka fada a cikin wato me ake cewa laifuffuka, wal isyan da sabo.
Kuskure abin. Na'am.
Yake cewa an ya'atu ila rasul, za su zo mawa manzan Allah. A yaushe za su zo mishi? Yana raye koko bayan wafati? Babu bambanci. Amma a nan ya nuna mana, tun da ya kawo wannan abiyat ɗin, ya kawo waɗannan baitoci ɗin, ya nuna mana cewa sun zo manzan Allah ne bayan ya yi Ya yi wafati.
Na'am. Bayan wafatinsa.
Ahsantum. Al-usat an ya'atu ila rasuli fayastaghfirullaha. Kun gane ko? Fayastaghfirullaha indahu, a wurin wa?
Ar-rasul.
Au ahsantum. Sai yake cewa wa yas'aluhu, su su tambayi manzan Allah an yastaghfira lahum, da ya nema masa gafara a wurin wa?
Manzan Allah sallallahu alaihi wa Lahum.
A wurin ubangijinsu.
Gijinsu.
Fa innahum idza fa'alu dhalika, in har dai suka aikata haka, ya ku al'umma, duk wanda ya je Makka, ya je Madina yanzu, ya je wurin kabarin manzan Allah da sunan cewa ya yi laifi, da sunan cewa yana da kurakurai, in har ya je wa manzan Allah a matsayin cewa ya tuba, ba zai sake abin da ya aikata ba, kuma ya yi nadama da sharaɗi.
Wato su zo wajen manzan Allah. Ya zo Manzo ya nema masa gafara.
Ahsantum. Ya nemi cewa manzan Allah ya nema masa gafara, to manzan Allah zai nema masa menene?
Gafara.
Gafara. Saboda kenan dama ce gare ku, ku al'ummar musulmi, da ku zabura ku je wa manzan Allah a wurin kabarinsa. Kai ma ba wai sai kun je in ba ku da ikon zuwa, a cikin gidaddajinku kuna iya zama ku ce ya Rasulallah, i mana gafara akan laifukan da muka aikata, amma da sharaɗi zamanto ba za ku sake aikata su waɗannan laifuka ɗin ba. To da izinin Allah subhanahu wata'ala shi manzo ɗin zai nema muku gafara duk da cewa yana cikin kabari. Mun faɗa a baya cewa yana da ƙudura, yana da iko ya aikata waɗansu abubuwa, daga ciki shine ya nema ma waɗanda suka je masa ziyara, ko waɗanda suka ziyarce shi, ko waɗanda suka kira shi, ko waɗanda suka yi mashi wato salati, Yana da yanci ya nema musu gafara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai ma sai sun je a kabarin nasa ba.
Sosai kuwa.
Na'am, in mutum ya samu zuwa, masha Allah, nurun ala nur. An gane ko?
Wato wannan Kaman in mun lura da maganan, kaman yadda malamai sukan kasa ziyara din dama, akwai ta kusa, akwai kuma ta nesa.
Na'am. Ahsantum, mun riga mun bayani a baya.
Eh, ma'ana in ba yanayin da za a iya zuwa a je kusa.
Ahsantum, ahsantum. To shine yake cewa idza fa'alu dhalika, idan masu laifuka suka aikata wannan, ma'ana suka je manzon Allah, to yake cewa mi in ji wane ne?
Su zo ma manzon Allah.
Ibn Kasir a cikin littafinsa tafsir suke cewa taballahu alaihim wa rahimahum, Allah zai musu mi gafara, kuma zai musu wato zai jinkansu.
Gafara. Na'am.
Wa ma zai musu mi gafara akan laifukan su waɗanda suka kasance suna aikatawa, matukan dai ba za su sake komawa ba akan waɗannan laifuffuka ɗin.
Gafara. Na'am.
Shine kawo na wali hadha, sai ce wali hadha qala lawajadullaha tawwaban rahima.
Rahima.
An gane ko? Yake cewa kad zakar jama'a, daga cikin waɗansu malamai sun kawo mana wato kissa. Wannan shi Abu Mansur As-Sabbag din har ma yana da littafi mai suna Al-Mukhrijatu madha Al-Utubiyya, Al-Utubiyatu fil Muwatta.
Jayyid.
Wato faqihi ne shi, yayi wafati a shekara ta 255 haka.
Na'am.
An gane kusa kenan dan mazhaban Malikiya ne.
Malikiya ne.
Yana kuma da me ake cewa, yana da magana, yana da rubutu akan Muwatta.
Malik.
Shine ambaci ta cewa ne al-Mustakhrajatu madha Al-Utubiyatu, haka a sunanta. Shi yasa ma yanzu kaman ta shahara a wurin malamai na Malikawa, Al-Utubiyatu.
Jayyid.
Yana nufin tashiwa ta Abu Mansur ne As-Sabbag.
Sosai kuwa. Sabbag.
Shi yake cewa to wasu jama'a, shi din ne wato yana nufin shi ɗin, in shi Ibn Kasir ya ce wasu jama'a sun faɗi wannan kissa ɗin, to shi Abu Mansur ɗin ne As-Sabbag.
Daga cikinsu akwai, Na'am.
A cikin shi wannan littafi nasa mai suna Ash-Shamil yake cewa wannan wata kissa ce wacce ya hakaito ko ya jiyo ta daga wato Al-Utubi. Shi Utubi ya ce na kasance ina zaune a wurin kabarin manzan Allah, sai wani Balarabe ya zo na ƙauye, sai ya ce manzan Allah, "Assalamu alaika, assalamu alaika ya Rasulallah."
Utubi, Sallallahu.
An gane ko? Wato yana nuna cewa yanzu shi ya tabbatar manzan Allah yana nan, zai iya masa wani abu.
Ya zo kawai. Yana tare da shi.
Zai amfane shi, zai kuma amfanar da shi.
Sosai kuwa.
Yake cewa "Assalamu alaika ya Rasulallah, sami'tu Allah yaqul walau annahum idh zalamu anfusahum."
Zalamu anfusahum.
Wato shi yana cewa yanzu ya zalunci kansa, sai zo manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, har zuwa ƙarshen aya.
Ya zo wajen manzon Allah
Sai ke cewa qad ji'tu mustaghfiran li dhanbi mustashfi'an bika ila rabbi, na zo ina mai neman gafara kuma ina neman cetonka a wurin wa?
Neman gafarar zunubi.
A wurin Ubangijinka.
Zuwa ga Ubangiji.
Shi fa yana ina yake neman ceto ɗin? Manzon Allah yana ina? Yana cikin kabari. Shi kuma yana ina? Yana duniya.
Yana nan Duniya din.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Saboda kenan dama ce mun sha faɗa. Sai zo ya karanta waɗannan wato su baitoci ɗin. Ana nan da ya karanta wannan baitoci ɗin, sun ma in sarrafa al madha a arabiyu, sai ya juya baya.
Wato ya kammala.
Bayan ya kammala.
Na'am.
Ana nan sai shi Al'utubi, tun da ya ci dama yana zaune ne a wurin kabarin wa?
Yana zaune a wajen kabarin.
Ahsantum. Sai ce fagalabatini aini, wato sai idan shi suka rinja shi, wato yana so ce bacci ne.
Bacci ya ɗauke sa.
Irin Ahsantum. An gane ko?
Na'am.
Sai ke cewa fara'aitun nabiyya, sai na ga manzo Allah a cikin wannan baccin da sai na ga manzo Allah a cikin bacci. Sai ke cewa mi ya Utubi, ya kai Utubi, ilhaq al arabiyya. Wato wannan arabi ɗin da ya zo ya karanta mana sallama kuma ya karanta mana waɗannan wato waƙoƙi ɗin, yake cewa wato ka je ka same sa ka gaya masa cewa mi kad gafara lahu, an gafarta masa.
Sauri Je ka same shi. Na'am.
Amma in ya zama Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Wato Allah ne ya gafarta masa.
To shine yake cewa ka je ka yi mi, ka je ka sami shi Balarabe ɗin, ka gaya masa cewa ka yi masa bishara cewa ai mi an gafarta masa.
Balaraban nan ka bisa masa. Masa.
An gane ko?
Na'am.
To wannan muka ce ita wannan kissa din muƙaddara cewa ba waccan kissan bace, ba ta daidai da wancan Balaraban ba na ƙauyen, amma za mu ga cewa mi natijar ɗaya ce, Saboda shi Ibn Kasir ya yi amfani da ita wannan aya wace walau annahum iz zalamu, wacce muka gaya masu kallon mutum a satin da gabata cewa tana mi tufidul umum.
Kuwa. Iri ɗaya ce. Zalamu, Umum.
Kuma wannan Ibn Kasir kaga dai ɗaya daga cikin manyan menene wato salafawa ne, ina wahabiyawa.
Malaman salafiya, sosai kuwa.
An gane ko? Mutanen da muke kiransu da yankin wato Izala.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
To gashi ya kawo wannan kisa din, kuma shi wanda ya ce Ibn Kasir da ya kawo cewa in kaga Ibn Kasir ya kawo ita wannan kisan, to abin ya nuna cewa me ake cewa ya tabbata ne.
Ya yi ta haƙiƙi sosai.
Sannan Wato ya bibiya ya ga cewa abin tabbace yake.
Na'am.
To kaga a nan wurin sai mu ce to a nan masu cewa ba a zo manzan Allah misali a neme shi buƙata, to gashi ɗaya daga cikin malaman su ya yi ya kawo wannan.
To ga dai. Ya kawo, Gaskiya.
Ba mu sani muna da lokaci Allah mu ƙara kawo kuma malaman nasu su ma wanda yake shi ma dan Ahlus sunna ne wal jama'a, kamar yadda suke da awa cewa su kullum ahlus sunna ne wal jama'a ne.
Na'am, to. Ahlus sunna wal jama'a. Na'am.
To ya kawo shi wannan kissa ɗin, amma shi ya kawo wani bayani ne wanda yake ma fiye da wannan, kamar ma za mu iya cewa.
Ya zurfafa sosai.
Ya faɗaɗa.
Ahsantum, ya faɗaɗa sosai. Sannan ba za mu ce mishi ba yayi guluwi, saboda me? Saboda ya faɗi ababen da suke sun cancanta da shi sha'anin manzan Allah din sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk da cewa kuma shi Maturidiya ne a aqida, amma a mazhaba dan Hanafiya ne, amma ya malami ne faqihi kuma usuli. An gane ko? Wannan littafi ne mai suna Maraqiyal Madha Al-Falah bi Imdadil Fattah. Littafi mun neme sa a makatin mun rasa, amma dai da izinin Allah kuma mun same shi a me ake cewa mun samo shi a duniyan wato me ake cewa gizo, kamar yadda kuka faɗa yanzu.
Ciro shi a abin nan site. Gizo.
Asalin littafi din sunan shi menene? Nurul Idah wa Nurul Idah wa Najatul Arwah. Wannan shine asalin littafi din.
Asalin unwani
Shi wannan littafi mai shi din ana ce mishi ta'alif al-Imam al-Allama al-Sheikh Hassan Ammar ibn Ali Ashurub Bulali, Ashurub Bulali al-Hanafi.
Jayyid. Ba Hanafi
To shi wannan mutumin shine asalin mai rubutun littafi ɗin na Nurul Idah wa Najatul Arwah.
Littafin. Arwah.
Kasantuwar littafi ne na fiqihu, littafin da ya shafi kamar tahara, salat, zakat, sawm, zakat, hajj.
Sallah, Ahkam.
To daga hajji sai ya cika littafin, sai ce bari tun da ya kawo aikin hajji, bare ɗan ikhtisari bayani kan abin da shafi ziyara ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya kawo ɗansu abu a taƙaice, amma za mu iya cewa kai ka ce ba dan ahlus sunna wal jama'a ba.
Wato da za a fasara masu kallon mu dangane da abin da ya shafi ikhtisari.
Ahsantum, shi ne muke ahsantum.
Na'am.
Wato ikhtisar shine kaman ya takaita bayani dangane da abin da shafi ladubba.
Ya taƙaita abin nan. To bari a dan shiga wani abin da
Ladubba na me? Na ziyarar manzan Allah da kuma matsayin manzan Allah bayan ya kammala rubutu na me? Na abin da shafi ayyuka na aikin haji.
shi wannan Jayyid.
Sai ce to tunda mun zo aikin haji, bari in ɗan yi wani abu tsokaci kaɗan da ya shafi wato me ake cewa ladubba.
Da dama daga cikin ayyukan hajjin akan je a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin ahsantum, tunda an kare aikin haji, mutum ya je aikin haji bai ziyarci manzo Allah, mun faɗa a baya.
Sosai kuwa. Gaskiya ne sosai kuwa.
To shi wannan littafi mai suna Nurul Idah wa Najatul Arwah shine asalin littafin matanin. To sai ya mishi sharhi shi mai littafin. Shi Ashrub Bulali ɗin sai mai sharhi, kasantar mutane suna buƙatuwa gare shi, sai ya samu shi suna menene? Maraqiyal Falah bi Imdadil Fattah. Shine sharhin wannan Nurul Idah ɗin. Daga nan kuma sai aka samu wani malami kuma sai mai hashiya, amma hashiyan da ya yi hashiya ne akan Nurul Idah wa Najatul Arwah kafin ya yi sharhi, kafin mai littafin ya yi sharhi, shi sai mai hashiya.
Sharhi. To littafin ya samu gata sosai.
Ahsantum, littafin kaman sananne a makaranta ta Hanafiya, musamman kamar da shafi fiqhu, saboda shi na da dukka kamar yadda su suka rubuta. To shi wanda ya yi wannan hashiya din, shi kuma sunan shi wane ne? Al-Allama At-Tahtawi. Al-Allama At-Tahtawi, da an ce hashiyatu Tahtawa, yanzu kamar ma abin da ke cewa hashiyatu Tahtawi.
Tahtawi,
An gane ko? Ma'rufiya ce. Ita wannan hashiya din wato yayi ma shi Idahul Nurul Idah ɗin wa Najatul Arwah ɗin ne ma hashiya, ba wai sharhin ba ne ma hashiya.
Sananna ce. Arwah,
A cikin shi wannan littafi, shafe na 272 zuwa 273, ga irin abin da ya yi bayani. Kasantar ba za mu kawo dukkan abin da ya yi bayani ba, kasantar shi na da yawa kuma ba mu da lokaci sosai. Sai ke cewa faslun fi ziyaratin nabi. Dama mun faɗa masu kallon mu cewa bayan ya ƙare bayanin ka abin da ya shafi ibadat na aikin haji, sai ce lamma kanat ziyaratun nabiyyi, lamma kanat ziyaratun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam min afdalil qurb wa ahsan madha al mustahabbat, Bal madha tuqarrib min darajati madha ma lazima min al wajibat.
Sosai kuwa. Ita ba wajaba ba, amma dai saboda gayan ladanta da abin da falala.
Wato ita wa ahsantum, tana iya kaiwa kusan ladanta zai iya kaiwa Kamar me? Kamar wajibi ne, saboda mahimmancin ziyara ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa lokacin da na ga ziyaran annabi tana ɗaya daga cikin ayyuka waɗanda suke mafifita a wurin neman kusancin Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma na fahimci cewa ita wannan ziyaran tana ɗaya daga cikin ayyuka waɗanda suke wato na mustahabi, kai ma tana kusantar da bawa ya zamanto me ake cewa in har zai aikata wannan ziyara, za mu iya cewa kamar ya aikata menene? Wajibi ne. Bai ce wajibi ba, amma dai darajan da kuma falalan samun ita wannan ziyara din zai iya kawa kamar menene?
Kamar ya aikata
Kamar wajibi.
Wajibi.
Sai ke cewa fa innahu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah kenan, harrada Alaiha wa balaga fi madha fi nudub ilaiha faqala man wajada si'atan wa lam yazurni faqad jafani. Mun taɓa ganin wannan hadisin a cikin zaman makin da suka gabata.
Gaskiya sosai kuwa.
Manzo Allah yake cewa yemi fa innahu, manzo Allah shikenan, harrada alaiha, ya kwadaitar da muminai, ya kwadaitar da musulmai akan cewa ku je ku kai mishi menene?
Ziyara.
Ziyara. Kuma yayi me? Ya ce tana da matuƙar mahimmanci, mustahabbi ne wanda yake mai ɗimbin lada.
Mahimmanci. Mai ƙarfi.
Yake cewa kai ma duk wanda ya samu dama bai ziyarce ni ba, ta ziyarce ni bai ziyarce ni ba, ahsantum, yake cewa faqad jafani, yayi mishi, yayi manzon Allah jafa'i, wa iyaz billah.
Na ya ziyarce ni bai ziyarce ni. Jafani. Subhanallah.
An gane ko? Ga ruwayoyi nan masu yawa, kasantar ban da lokaci, amma mahallin shahid da nake so in kawo a cikin shi mai wannan littafin, a kasancewa shi dan Ahlus sunna wal jama'a, ga abin da yake muhimmi gare ni, cewa yayi wa mimma huwa muqarrar indal muhaqqiqin.
Na'am. Sosai kuwa.
Shi ne so in ishara nan.
Na'am.
Wa mimma huwa muqarrar indal muhaqqiqin annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayyun yurzaq ماذا ممتع بجميع الملاذ والعبادات، غير أنه ماذا هجب ماذا غير أنه هجب عن أبصار القاصرين.
Wa muqarrar muhaqqiqin alaihi wa sallam. Shine kawai.
Yake cewa mi an sharif maqamat, kamar yadda shi mai matan ne yake faɗi, an sharif maqamat, yake cewa walamma ra'ayna aktharan nasi ghafilin an ada'i haqqi ziyaratihi wa ma yasunna lizairin min al-kulliyat wal juz'iyat, ahbabna an nadhkura ba'da al-manasik wa ada'iha ma fihi nubza min al-madha adab tatmi madha tatmiman li fa'idatil kitab. Dama mun gaya muku a baya.
Sosai kuwa, sosai kuwa bayan ya muƙarrar
Wa mimma huwa muqarrar, ɗaya daga cikin ababen da suke tabbace a wurin ma'abuta ilimi, a wurin ma'abuta tahqiqi, waɗanda suke bincike babu son rai, shine cewa shi wannan manzan Allah ɗin rayayye ne, kuma menene?
tabbatacce ta haƙiƙi bincike. Sallallahu Ana azarta
Yurzaq, ana arzata shi. Kai ba ma haka nan ba, yana cikin jin daɗi da dukkan nau'i na jin daɗi, sannan kuma yana cikin ibada da dukkan nau'i na ibada.
na ibada.
A ina kenan? A cikin rayuwar shi ta barzakh.
Barzakh. Na'am.
Yake cewa bayan mun fahimci wannan, sai yake cewa gairar annahu, sai cewa shi manzan Allah menene? An yi ma mutane hijabi daga me?
Hijabi.
Daga wato jin abin da yake faɗa ko kuma kallon matsayinsa a ina?
Wato ba sa iya kaiwa ga na'am.
A barzakh ɗin. Shi yasa yake cewa mi? Yake cewa an absaril qasirin. An gane ko?
Na'am.
Yake cewa saboda wanda suke kasirin ba su iya sanin menene me yake aikatawa a cikin rayuwar ta barzakh, wani amfani yake amfanar da al'umman da suke cikin duniya, ba su sani ba.
Gaskiya wane mutum. Gaskiya.
Su ne wannan absar menene alqasirin din, irin kamar misali yanzu wahabiya da ba su iya gano komai, tunda sun ga cewa yanzu ruhinsa ya tafi, sharif ya yi sama, suna ga cewa to yanzu gangan jiki me zai aiwatar, suna maganin cewa ba zai ba ne aikata wani abu, iyaz billah.
Sosai kuwa. Wato wannan dalili na ba sanin ba shi yasa su kuma sai su ɗora akan cewa tunda ba sani ba babu.
Jazakumullahu khairan. Shi yasa suka ce wato kamar me wannan mun faɗa shi a baya ba cewa ba dukkan abin da ido baya ganin sa ba ne, ka'ida ce ta ilmul kalam.
Yake cewa babu. Sosai kuwa.
An gane ko? Ba dukkan abin da ido baya gani ba ne yake nufin cewa menene?
Ba shi.
Babu shi. Abubuwa yanzu masha Allah da yawa ba a ganin su, amma suna da wujudi, suna da me ake cewa samuwa.
Suna nan sosai kuwa. Sosai kuwa.
To shine yake cewa kasantar mun ga cewa mutane ba san matsayinsa ba, kasantar mun ga cewa mafi yawan mutane kai sun gafala akan bashi haƙƙin shi na ziyara da kuma abin da aka sunnanta na me, na ita wato kulliyat na abin da shafa wato a ladubba na ziyara da kuma yadda ya kamata a yi mi a ziyarce sa.
A ziyarce sa.
Yake cewa da ma waɗansu juz'iyat, waɗansu abubuwa da ya kamata a wurin ziyara kafin a je, da ya kamata a yi, ya kamata a naɗi wato guziri, salloli nawa ake yi, me ake karantawa, addu'o'i.
A kiyaye su.
Sai ce ahbabna an naskura madha ba'd al manasik, sai muka ga cewa ya kamata, sai muka cewa mun so mu ambaci mi, mu ambaci wato wani abu na ladubban ziyara, amma a yaushe?
Mu ambaci.
Bayan mun faɗi waɗannan manasik na aikin haji.
Jayyid.
Yake cewa wa ada'iha madha ma fihi nubza, zai faɗo wani mai takaitacce na daga ladubba, saboda me? Saboda wato dan shi littafin ya samu fa'ida, kammalalliyar fa'ida.
Ya samu fa'ida. Ahsantu.
Ban san yana lokaci zama tuna ida karanta masu kallon abin da ya faɗa. Kasantuwar nan wurin yana da yawa ga mai buƙata. Ladubban ya fara kamar da salatin manzon Allah ne, shi ma sai da kawo Allahumma salli ala, sai da kawo Allahumma salli ala Muhammadin, sai ce wa ali Muhammad, shi ma rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad. Jayyid.
Ga mai buƙata na iya bibiya littafin faɗin masdari cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad a cikin littafin nasa.
Na'am.
Sau kenan ya faɗi yadda ake yin salati kamar yadda muka faɗa a baya.
To gashi minti 1 kuma ya rage mana dai.
To minti 1 ko?
Lallai kam.
To minti 1 wal Allah ba zai ba mu damar faɗin dukkan abin da yake me ake cewa ba a cikin shi littafin din. Wal Allah in mun samu kamar rashin kira ko abin da ya kamata ka sai zaman to mun ci gaba da karanta shi abin da yake a cikin littafi din.
Insha To insha Allah muna godiya ga ta malam, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, da fatan dai ana bibiye da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku matsayi na manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malam dai ya kwararo mana bayani, ga kuma lokaci yayi halinsa. Insha Allah za mu koma hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu waiwaye ku domin mu ji taku gudunmawan. Sai ku kasance tare da mu.
Na yanzu shine na ɗan zanawa al'umma kaɗan daga rahamar da take kunshe a cikin zuwan Manzo Muhammad.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ikhwani alasa ku.